Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Majalisar Dattawan Argentina ta amince da wani ƙudurin doka da ke zaman mafi muhimmanci kuma wani ɓangare na shirye-shiryen shugaba Javier Milei na yin garan bawul ga tattalin arzikin ƙasar. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce adadin mutanen da aka tilastawa barin gidajensu saboda tashin hankali ko tsangwama ya ƙaru a shekara ta 12 a jere. Yayin da 'yan kwanaki suka rage bikin babbar sallah a faɗin duniya, kowane hali ake ciki a kasuwannin sayar da dabbobin layya a Najeriya?
Wannan bana ina da 90,000, a bara wannan 60,000 ne.
Kasuwa gaskiyar magana ta zama jingun-jingun. Abinda muka saba mu zo mu yi, wallahi abin ya fi ƙarfin mu.
To za ku ji ƙarin bayani. A jamhuriyar Nijar, wata doka da shugaban mulkin sojin ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya rattaba wa hannu ta hukunta waɗanda aka kama da yaɗa labaran ƙarya ta janyo muhawara a tsakanin 'yan ƙasar.
A saya a bi doka, a yi hattara da abubuwan da muke ga sa gaba, a diba kasa tukuna.
Duk wanda ya karanta wannan jawabin sai ya sake tsaya da wani wani ne. Kun shi hatta juju bai da incin ya sa circumstance attenuante.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Majalisar Dattawan Argentina ta amince da wani ƙudurin doka da ke zaman wani ɓangare na shirye-shiryen wato shugaba Javier Milei na yin garan bawul ga tattalin arzikin ƙasar. Kuri'ar ta biyo bayan zazzafar muhawarar da aka yi ta yi yayin da a wajen majalisar a birnin Buenos Aires aka yi ta ɗauki ba daɗi tsakanin 'yan sanda da masu zanga-zanga. Ofishin shugaban ya ce wannan wani matakin farko ne na mayar da Argentina kan turba.
Over 50% of Argentines who still support Milei.
Wakiliyar BBC ta ce sama da kashi 50 cikin 100 na 'yan ƙasar ne ke goyon bayan shugaba Milei, to amma ana tunanin hakan za ta sauya. Ƙungiyoyin ƙwadago da na 'yan adawa sun ce hakan zai jefa mutane da dama cikin rashin aikin yi da talauci. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce adadin mutanen da aka tilasta wa barin gidajensu saboda tashin hankali ko tsangwama ya ƙaru a shekara ta 12 a jere, wanda ya kai miliyan 120. Rikicin Sudan shi kaɗai ya kori mutane miliyan 9 daga gidajensu a cikin ƙasa da shekara guda, yayin da Siriya ke ci gaba da zama mafi fama da matsalar a duniya, inda kusan mutane miliyan 14 suka kasa komawa gida. Shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijirar ta Majalisar Ɗinkin Duniya Filippo Grandi ya yi gargaɗin cewa shugabannin ƙasashen duniya sun kasa shawo kan musabbabin yin hijirar, inda a maimakon haka suke ɗaukar matakai na wucin gadi.
The problem can only be solved from the root causes that
Ya ce za a iya shawo kan waɗannan matsaloli ne ta hanyar magance tushensu kamar yaƙe-yaƙe da sauyin yanayi da kuma talauci da dai sauransu. Shugabannin ƙasashen G7 da ke taro a kudancin Italiya na shirin ƙara matsin lamba kan ƙasar Rasha akan yaƙin da take yi da Ukraine. Ana sa ran shugabannin za su amince su yi amfani da kuɗaɗe da kadarorin Rasha da suka ƙwace wajen tara dala biliyan 50 a shekara guda ga Ukraine ɗin. Amma wasu daga cikin ƙasashen na Turai suna fargaba game da abin da hakan zai haifar. Shugaba Joe Biden zai rattaba hannu kan wata sabuwar yarjejeniya ta tsaro da shugaba Zelensky a matsayin wani ɓangare na goyon bayan dogon wato na goyon bayan dogon lokaci ga Kiev. Birtaniya kuwa na shirin baiwa Ukraine wato yi wa Ukraine alkawarin sama da dala miliyan 300 domin magance bukatunta na jin kai da kuma makamashi. Kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wani binciken sashen Larabci na BBC ya gano yadda ɓangarorin da ke rikici da juna a Sudan ke amfani da makaman da Iran da haɗaɗɗiyar daular Larabawa suka samar a yaƙin Sudan ɗin, duk wada takunkumin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanya na yin hakan. Hotunan bidiyon dakarun RSF na kakkaɓo wani jirgi na yaƙi wato na sojin gwamnatin ƙasar na gwamnatin sojin ƙasar ya nuna cewa na Iran ne. Kana wani bincike na bin diddigin saukar jirage Ya nuna jiragen ruwan Iran da dama sun isa ruwan Sudan a daidai lokacin da jiragen suka fara shawagi. Kazalika BBC ta samu ƙwararan shaidu na bidiyo da ke tabbatar da zargin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi cewa haɗaɗɗiyar daular Larabawa na bawa mayaƙan RSF makamai. Rundunar sojin Sudan da dakarun na RSF da ma'aikatar harkokin wajen Iran sun ƙi cewa ko da open akan wannan batu. Wani binciken ƙwayoyin halitta kan wasu gawarwakin 'yan adam da aka gano a wani wurin bauta a kudancin Mexico ya yi ƙarin haske game da yadda wata daɗaɗɗiyar al'umma da ta shuɗe da ake kira Maya ta riƙa sadaukar da 'yan adam ga abar bautarta. An gano gawarwakin yara sama da 100 da aka sadaukarwa Maya da ta yi kalaci da su sama da shekaru 1000 da suka gabata a wani babban kwatami kusa da rusasshen birnin Chichen a shekarun 1960. Yanzu gwajin ƙwayoyin halitta da aka ciro daga 64 daga cikin gawarwakin ya nuna cewa dukkansu maza ne, ciki har da 'yan uwa da kuma wasu 'yan biyu. Wani nazari da aka gudanar a baya da shaidun da 'yan mulkin mallakar Spaniya suka bayar sun nuna cewa abar bautar Maya ta fi son a sadaukar mata da mata ƙanana. Sadaukar da ɗan adam al'adun Maya dai wata babbar hanya ce ta farantawa abar bautar tasu. Kana abin alfahari ne kasancewa cikin waɗanda za a sadaukar ɗin. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai a gyara zama don shan rahotanni, inda kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, Majalisar Dattawan Argentina ta amince da wani ƙudurin doka da ke zaman wani muhimmin ɓangare na shirye-shiryen shugaba Javier Milei na yin garan bawul ga tattalin arzikin ƙasar. Kuri'ar dai ta biyo bayan muhawarar da aka tafka yayin da masu zanga-zanga da 'yan sanda suka yi ta gwabzawa a wajen majalisar da ke birnin Buenos. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Majalisar Dattawan Argentina dai ta rabu gida biyu, inda ƙuri'un kowane ɓangare suka zo ɗaya, inda mataimakin shugaban ƙasar ya kaɗa ƙuri'ar raba gaddama. Ofishinsa ya ce amincewar da aka samu mataki ne na sake bunƙasa Argentina fiye da matsayin da take a yanzu. Ƙungiyoyin ƙwadago da na masu ra'ayin kawo sauyi da ke adawa sun ce hakan zai sake jefa mutanen ƙasar cikin talauci da rashin aikin yi. Hakan ya sa shugaban ƙasar ta Argentina haƙura da wasu daga cikin bukatunsa, musamman na sayar da kadarorin gwamnati da rage kuɗin fansho. Wasu daga cikin masu zanga-zanga sun soki shirin na shugaba Milei. Wannan dokar ta annoba ce ga al'ummar Argentina, inda ake kawo sauyi kan harkokin ƙwadago ba tare da kuma samar da albashi mai kyau ba, inda ake sake sa ma'aikata biyan harajin albashi, inda shugaban ƙasar yake da damar da zai ɗauki dukkan matakai tsawon shekara guda. Sannan ƙasa ce da ake baiwa kamfanonin ƙasar waje ikon zuba jari a ƙasar bayan an yi musu lamunin biyan haraji tsawon shekaru 30. An dai jibge jami'an tsaro a kan tituna da ciki da wajen harabar majalisar yayin da ake ci gaba da zaman ɗarɗar sakamakon arangama da aka yi tsakanin 'yan sandan kwantar da tarzoma da masu zanga-zangar ƙin jinin gwamnati a cikin daren jiya Laraba. Masu zanga-zangar dai sun ƙona wata mota tare da jifan 'yan sandan kwantar da tarzomar da duwatsu da bom ɗin kwalba da aka hada da fetur, wanda su kuma 'yan sandan suka mayar da martani da feshin ruwan zafi da harba harsashin roba.
To a gaida Khalifa Shehu Dokaji da wannan rahoto da ya haɗa mana. To yayin da ya rage sauran 'yan kwanaki kaɗan a gudanar da bikin babbar sallah a sassa daban-daban na duniya, wani abu da ya fice game da ita shine hada-hadar da al'ummar musulmi kan yi a lokaci irin wannan, inda galibi sukan sayi rago da sauran dabbobin da ake yin layya da su. To sai dai a wannan karan bikin babbar sallar ya zo a yayin da ake fama da matsin tattalin arziki da tashin farashin kayan masarufi. Dangane da hakan, Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya ziyarci babbar kasuwar dabbobi ta Dede da ke yankin birnin Abuja, ga kuma rahotonsa.
To a nan dai ga mu a cikin kasuwar dabbobi ta Dede a yankin babban birnin tarayya Abuja. Kuma ga ɗaya daga cikin 'yan kasuwar da ke sai da raguna a wannan waje.
Ni Alhaji Aminu Musa Hadejia, Jigawa State.
To shin ya kasuwar raguna take ganin sallah ta karatu?
Kasuwar dabbobi alhamdulillah ana ciniki. Mutane suna ƙoƙari suna zuwa suna siya.
To amma ya farashin raguna?
Farashin rago daga 70,000 abin da ya kai hawa hawa har rago miliyan 1.
To yanzu kamar misali wannan rago da ke kusa da mu, a bana nawa yake, inda bara ne nawa ne?
Wannan bana ina da 90,000, a bara wannan 60,000 ne. An samu tayin bara ya ƙara 30,000 ne.
To ga wani can shi kuma na ga babba ne, shi kuma zai kai nawa?
Shi wannan
Ga nan mai baki da fari.
mai baki da yawan.
Farashinsa.
Wannan shi ne miliyan.
To kuma ga wani na yake cibis da shi ya riga ya so ragon. Ya wannan rago fa?
Sunana Ibrahim Halliru. Wannan farashin wannan rago 80,000 aka sau.
To yanzu ya kake ganin kasuwar kenan, yayi arha ko a yayi tsada aka kwatanta da yadda yake a baya?
A yanzu gaskiya wannan ya yi tsada sosai ma, saboda a da a baya wannan ragon bai ka samu shi 40,000 ba ko 35,000. To in aka dibi yanda yanayin kasuwa yake yanzu, yanda sallar nan ta karatu, wannan rago a 80,000 gaskiya ya yi arha sosai ma. Inda ragunan ba su tsada kamar haka, biyu ma zan saya.
Bari mu ji dalilin tashin farashin waɗannan dabbobi.
Sunana Muhammadu Sada Kusada, kuma ni ne sarkin zangon Daidai Abuja International Livestock Market. Tashin farashin dabbobi sai mu ce zamani ne da wannan irin cire tallafin man nan, saboda motar da zaka ɗauko daga kamar Mai'adua ka ɗauko mota 250,000, da yanzu 1,200,000 da 200,000 da 500,000 zaka ɗauko. Kaga san da kake biya ma 10,000, yau zaka biya mai 100,000. Kaga dole a samu canjin yanayi. Ni a matsayina na sarki ina kiran 'yan kasuwa gaba ɗaya na Najeriya. Tun da wannan abu ya zama haka, in abin da za ka saida ka samu 20,000, to in ka samu 10,000 ce mata Allah mata albarka.
To kuma ga wani shi ma ya shigo wannan kasuwa domin sayan dabbobi.
Sunana Magaji Abdullahi Adakwa, Abuja. Na zo mu duba raguna ne a cikin kasuwa wanda muka saba duk shekara muna zuwa. To, kasuwa gaskiyar magana ta zama jingun-jingun. Domin abin da muka saba mu zo mu yi, wallahi abin ya fi ƙarfinmu. Sakamakon tsada da kuma rayuwa da aka shiga da halin da muke ciki yanzu. Wancan shekaran akalla mun saya kai 40 ko 50. To farashin da muka zo sai muka ga 20 ma muna ta tunanin ya za a haɗa su. Wannan karan ana samun kamar wancan da muka sayi na ɗari ɗari, sai muka same shi 200, 220, 250. To wannan shine abin da muka zo muka samu kanmu a ciki, muka san yadda za mu yi ma kawai. Roƙo muke yi ga dukkan wanda yake da faɗe, to Allah don Annabi ya taimaka a sa baki akan wannan tsadar rayuwa da al'umma suka shiga. Domin ana cikin kunci kunci ba ƙarami ba wallahi. Kaga yawon da ake ma na kai tuwon sallah ba zai yi ba bana. Duk wanda izo ya gaishe ka sai dai ka ɗaga mai hannu ya wuce ka wuce. Saboda shi ma bai koshi ba. Balantana ya ɗebo ya baka, sai dai ƙarfin hali kawai. Wannan halin da ake ciki a Najeriya kenan.
To kenan kana jin wasu ma ba za su iya layya ba?
Wallahi ba za a yi ba. Da yawa.
To haka dai muka sami ita wannan kasuwa ta raguna a Daidai, kuma ga jama'a nan dai ana ta hada-hada. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga kasuwar dabbobi ta Daidai a yankin babban birnin tarayya Abuja, Najeriya.
To daga babban birnin Najeriya yanzu bari mu je jamhuriyar Nijar, inda wata doka da shugaban mulkin sojin ƙasar Janar Abdulrahman Tchiani ya rattaba wa hannu ta hukunta waɗanda aka kama da yaɗa labaran ƙarya da kuma yaƙi da cin zarafi da tozarci ta janyo muhawara a tsakanin 'yan ƙasar. Dokar dai ta yi tanadin zaman gidan yari na daga shekara 1 har zuwa shekara 3 da biyan tara ta sefa daga miliyan 1 har zuwa miliyan 5 ga duk wani da aka kama da aikata laifi irin wannan, abinda wasu ke ganin cewa ya yi tsauri. Ga rahoton Cimaila Isufu.
Gyaran huskar ko tsaurara matakan dokar da aka riga aka ma kwaskwarima a shekarar 2022 na nufin a gefe guda ta sake daidaita tsakanin 'yancin huɗa albarkacin baki da kare haƙƙin ɗan adam da kuma kiyaye zaman lahiyar jama'a da tsaro. Da haka ta tanada hukuncin ɗaurin shekara 1 zuwa 3 da tare sefa miliyan 1 zuwa 5 ga duk wanda aka samu da laifin ɓata suna ko zargi ta hanyar sadarwa. Ta hakan kuma dokar ta yi tanadin ɗaurin shekaru 2 zuwa 5 a gidan yari da kuma tarar sefa miliyan 2 zuwa 5 ga duk wanda aka samu da laifin yaɗa bayanan da ke tada hankalin jama'a ko kuma keta mutuncin ɗan adam. Maimuna Gyado 'yar jarida ce, na da ra'ayin cewa dokar bata shafi ɗan jarida da ke gudanar da aikinsa ba kan gaskiya.
In ɗan jarida ya sa ya yi aiki yadda ya kamata, ya kawo duk abubuwan da ya hidda cikin takardar shi ko journal ɗin shi ko abun da zai kawo ɓangaren rediyo ko television, wannan labaru da zaka ba da labaru wanda ya cika ne. Menene ya cika? Wanda akwai komi da komi da ana iya samun ciki, da wanda ba karya ka kawo, kuma wanda ba wani zagi ne ka sa ciki, ko wani cikin rayuwa na wani ne ka shiga wanda ba a baka hanya ba ka shiga ciki. Kenan a saya a bi doka kuma a yi hattara da abubuwan da muke ga sa gaba, tun da ko menene dai a diba kasa tukuna.
Sai dai a ganin Musa Inna Kaka, shi ma ɗan jarida, yau da wani ɗan lokaci kafafen yaɗa labarai na zamani suka koma wasu wurare na cin mutunci da cin zarafin jama'a. Don haka in ji shi dokar ta yi daidai.
Bayan an yi wannan juyin mulki aka ga sabon wani lamari a cikin yanar gizo-gizo, kuma ta zamanto kahwa ce ta inda kowa sai ka koma gehe ka rubuta abin da ga dama bisa abin da ga dama ka je ka watsa, yake tada hankalin mutane, yake cima wasu zarafi, yake kama ƙasa kuma baya da ɓata suna. Tunda an ce yanar gizo abun a duniya yake taya gaba ɗaya, ba ka iya tare shi kuma baka san min zane irin ɓannar da za ka yi ba. To kenan in dai don saboda aka wannan gyara ne, to lalle abu mai kyau ne. Tunda gaskiya gaskiya ana ɓanna ta hanyar yanar gizo, ana abubuwa waɗanda ba su dace ba, tunda abu ne wanda mai sauƙin amfani. In dala 20 ma kasa kana ya connecte kai abin da ka ga dama, ka faɗi abin da ka ga dama, alhali baka da hujja akan shi.
Ko da yake Kakatu da wani mawallafi a shafukan sada zumunta na ganin komawa baya ce aka yi a wannan fanni.
Duk wanda ya karanta ina ji wannan jawabin yau na minista na shari'a, duk wanda da yana rubuta abubuwa ina ji sai ya sake tsaya da wani wani ne, tunda abubuwa ne wanda da gaske kun ji hatta cewa aka yi shi juju bai da incin ya sa circumstance attenuante. To kenan da juju yana da hali, yana iya ya ga dama ya kama ka wata 6, wata 7, wata 8. Yanzu alhali ko an ce ko juju da kanshi in ba daga shekara 1 zuwa gaba ba bai da incin ba, sassauci. Kenan ka gani to abu ne wanda na koma ba sosai.
A shekarar 2022 ne gwamnatin da ta shuɗe ta kawo gyaran huska ga wannan doka ta hana aikata laifuffuka ta hanyar yanar gizo, inda ta cire hukuncin ɗaurin gidan yari ga wanda aka kama da laifin cin zarafi da yada bayanan da ke tada hankalin jama'a ko kuma keta mutuncin ɗan adam. Aka maye gurbin wannan hukunci da tara. Lamarin da sanarwar ta ce ya haifar da yaɗuwa ta kafafen sada zumunta na tozarci, kalaman ɓatanci da yaɗa bayanan da ka iya kawo cikas ga jama'a ko kuma cutar da mutuncin ɗan adam.
A gaida Cimaila Yusufu. Tumadalla, muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shekaru 25 kenan da aka kaddamar da yaƙi da bautar da ƙananan yara a duniya. To sai dai alƙalma sun nuna cewa yaro ɗaya cikin huɗu a yankin Afirka kudu da hamadar Sahara na ci gaba da fuskantar wani nau'i na gallazawa da kuma bauta. Bayanai sun nuna cewa akwai yara fiye da miliyan 87 a duniya da ke aikin ƙarfi ko kuma aikatau. Kuma sun fi yawa ne a arewaci da kuma yammacin Afirka. Arewacin Najeriya na daga cikin wuraren da matsalar ke karuwa a cikin 'yan shekarun nan. Yusuf Tijjani ya tattauna da Hajiya Hafsat Baba, shugabar wata ƙungiya mai zaman kanta da ke kare haƙƙin mata da kuma ƙananan yara da ake kira Global Initiative for Women and Children a Turance. Ga kuma abin da ta ce game da matsalar.
Kaga matsalar tsaro ta sa yawancin mutane ko kuma iyaye sun yi hijira, wayansu an kashe su, saboda haka yawan yara suna nan. Sannan banda haka nan zaka ga cewa yanzu kuma abubuwa sun yi tsada, wanda a ce ma iyali za su iya ciyar da kansu ko kuma za su iya kulawa da kansu ta fannin lafiya da makarantar yaransu da sauransu, shi ma yana da wahala ƙwarai da gaske. To sai kaga cewa ai iyayen suna son ne 'ya'yan su ma su zo su tallafa musu, shi yasa kila muka samu wannan ƙarin abubuwa. Amma kuma zaka ga iyaye yanzu saboda ragwanci, sai kaga wai iyaye ne za su zauna a gida su tura yara su je su yi aikin ƙarfi ko kuma su je su dinga tallace-tallace saboda su kawo musu abincin da za a dafa a gida.
To kamar waɗanne irin nau'o'in ayyukan wahala ne aka fi sa waɗannan ƙananan yara?
Kaga in zan yi maganan mata, yara mata su ake ɗauka reno a gida, wanda su ma ya kamata a ce an kula da su. Su ne zaka ga suna wanke-wanke, shara, wasu har da wanki, ƙananan yara. Sannan idan ka duba mazan zaka ga cewa suna ɗaukan su yashi kila a wajen inda ake gine-gine ko bulo, ko kuma suna haƙar irin kuzaɗin nan.
Da sauransu. Wasu yaran ma zaka gansu ƙanana ne, amma zaka gansu a shaguna suna ɗinki ko kuma wajen makanikai ko kafinta da sauransu. To duk irin waɗannan nau'in ayyukan gaskiya suna hana yara karatu, kuma su ne irin ayyukan da zaka ga cewa an daɗe yaro bai je ya kwanta ya huta ba. Ɗaukar ruwa shine, shara shine, wanke-wanke shine, duk irin waɗannan nau'in ayyukan na ƙarfi wanda yake babba ne ya kamata ya yi wannan aikin, amma sai ka ga yanzu su yara su ake sakawa su yi.
Idan aka kalli wannan matsala ta ainihin ayyukan da akan sa yara su na wahala, wani yanki ne na Najeriya za a iya cewa sun fi fuskantar wannan matsala ta shiga wannan ayyukan wahala?
To gaskiya ni a lokacin da nake ayyuka irin waɗannan a arewacin Najeriya, saboda zaka ga yara an ɗauko su ƙanana, har a kudu ma ana kai su saboda su je su yi wannan aikin. Ban ce maka a kudu babu ba, amma gaskiya yawancin yaran mu su suke zuwa suna irin wannan aikin, kuma su ne iyaye suke saki domin su je su yi wannan aikin. Su ne kuma za a ɗauka a kai gidajen mutane su je su yi wannan aikin. Ban sai da ƙididdiga take ba yanzu, saboda kaga dole duk abin da za mu yi magana ya kamata a ce muna da wani ƙididdiga da sauransu, amma bisa aikin da ne kuma nake kan yi, wallahi yawancin yara da suke irin wannan aikin duk daga arewa suke.
A baya bayan nan an ji wani kuduri da aka gabatar a Majalisar Dattijan Najeriya, inda ake neman a kafa wata hukuma ta musamman da za ta samar da wato za ta kula da wannan matsala, tare kuma da samar da doka akan yaran da ake turawa birane, misali gidajen masu hali, domin yin aikatau. Ya kika ji da irin wannan yunkuri na wannan doka da wannan hukuma da ake tunanin kafawa a Najeriya?
To idan ba zan manta ba, kaga su ne dai 'yan majalisun da suka yi kuduri, in ka tuna, a 2003 wanda aka ce Child Rights Act, wanda kowace jiha ta ɗauka ta mai da ita yadda za ta gamsu da kuma yadda za ta aikatar da wannan doka. Kuma a cikin wannan doka an yi maganan azabtar da yara, an yi maganan wannan nau'i na bautar da yara da sauransu. So saboda haka wannan kuduri yana da kyau, amma abin da nake cewa, su wane ne waɗanda suke da laifin a ɗaukan yaran nan suna sa su aikin bautar nan? Mu ne masu halin, har da su 'yan majalisun da suke son su yi wannan kudurin. Saboda haka dole mu fara daga kanmu, domin idan ka je gidan masu hali zaka ga 'yar karamar yarinya ita ce mai reno, ita ce mai wanke-wanke, ita ce mai shara, ba za ta kwanta da wuri ba kuma za ta riga kowa tashi. To saboda haka ko an yi wannan kudurin, daga kan wa zai fara? Wallahi wani lokaci zaka ga cewa yarinya za a ɗauke ta sai a biya ta wai 4,000 a wata a kwana 30, saboda an ga kawai za a bata abinci, za a dan bata wurin kwana. Amma kuma za ka ga cewa aikin da take yi ya fi ƙarfin wannan minimum wage din da ake cewa na karanci albashi. Ka gani? So saboda haka kuduri yana da kyau, amma a tabbatar cewa an zartar da kudurin nan, kuma a tabbatar cewa idan ma hukunci ne, wani lokaci idan aka ɗauki waɗanda suka yi wannan ka kai su wajen hukuma, sai ka ga su manyan su suke zuwa suna fito da su. Ai mun sha ganin irin wannan, mun sha kaiwa mu tabbatar cewa an hukunta saboda ya zama izina, amma sai ka ga cewa su za su zo daga baya da Allah ya haƙuri da kaza kaza da sauransu.
Wato kina nufin dai matsalar ba ta dokoki ba ne ko kuma hukuma?
A matsalar ba ta dokoki ba ne, matsalar kanmu ne. Saboda haka su kansu 'yan majalisa yanzu in ka je gidajensu yau, ka je ka ce za ka yi ka ɗauki ƙididdiga, za ka je ka tarar da irin yaran da matansu suke bautarwa, in kuma matan ne su ma matan da yaran da suka ɗauka ɗin suke bautar da su. Shi yasa muka ce idan kuma wannan dokar da aka ce Child Rights Act, idan za ka ɗauki mai aiki, ka ɗauki 'yar shekara 18, saboda ta san hankalin kanta, ta san mutuncin kanta, za ta iya ɗaukan kowane irin aiki, kuma ta san lokacin za ta ce ba za ta iya ba, ta san lokacin da za ta tafi in ta ga za a zalunce ta.
Kin yi batun cewa wannan yankin arewacin Najeriya kusan shine ya fi samun wannan, aka fuskantar wannan matsala ta sanya ƙananan yara yin ayyukan wahala. Misali, menene ya sa shi wannan ainihin wannan yanki ya zama cewa wannan matsala ta fi kamari?
To kamar da na faɗa, yanda iyaye na farko suka zubar da hakkin da ke kansu na kula da 'ya'yansu. Na biyu, yawanci yanzu iyaye sun dogara kan 'ya'yansu ne su je su nemo su ba su. Shi yasa zaka ga ƙananan yara ko akan titi ne suna ɗauke da kaya, suna sai da kaya a wajen abunan wuta mai ba da hanya. Yawa. Sannan kuma yawan mace-macen aure a arewa, wanda zaka ga an yi auri mata, ta zo ta haifi yara, an kore ta, ta bar yaran, a rasa yadda za a yi da su. Saboda haka sai a ɗauke su a kai su wajen aikatau. Na uku shine kamar da na ce maka rashin tsaro, wanda shi ma ya gallabi arewa sosai. Za ka ga cewa Masu gidan an kashe su, an bar 'ya'ya da sauransu, muna da marayu. Wani lokaci 'yan uwa da za su ɗauka su riƙe ba su da halin riƙewa sosai, saboda haka dole ne su ma sai an kai yaran wajen wannan aikatau ɗin da sauransu.
A shekarar 2022 akwai wani rahoto da aka fitar da ya nuna cewa yawan adadin ƙananan yara da suke ayyukan wahala ko aikatau sun zarta miliyan 24. A alal misali, idan aka kalli wannan adadi, waɗanne irin illoli ne irin wannan matsala ta sanya yara aikatau ke haifarwa ga ainihin ci gaban Najeriya?
To gaskiya illoli suna da yawa. Na farko a jikin yaran, saboda suna aikin da ya fi ƙarfinsu. Kaga lafiyar yaro, ci gaban yaro, magana ilimi a makaranta, kaga wani lokaci zaka ga cewa ko ya fara zaka ga cewa ya tsaya. Wani lokaci ma ba sa ma zuwa makaranta saboda su ne suke kawowa a samu abin da aka samu. Kuma yaran nan girma suke gudu wani lokaci. Saboda haka kaga idan aka ce yau wa'annan yaran an datse musu rayuwarsu, ba ilimi, ba na boko ko na addini, babu lafiya isasshiya, kuma sannan ga rashin tsaro ɗin nan, yadda muke ganin wa'yansu yaran ana ɗaukan su ana saka su cikin halaye na banza. To duk irin wa'annan gaskiya illa ce a Najeriya wanda idan ba mu yi hankali ba, yaran da muke tsammanin su ne za su riƙe ƙasa, to sai ya kasance cewa ta an lalata musu rayuwarsu, ba su da abin da za su dogara daga kai, sai su shiga yan sace-sace, ƙarshen ta ma sai su shiga irin wannan abin da ake gani irin kidnapper ɗin da sauransu. Shi yasa nace ba magana doka ba ce, magana cewa mu duba mu gani, especially a nan arewa, gwamnonin arewa su duba su gani me ya kamata a yi. Kamar yadda aka ce akwai yara da yawa fiye da miliyan 10 wanda ba sa makaranta, to me ya hana su makaranta? Dole ne a tashi tsaye akan wannan shi ma.
To alal misali Hajja, idan muka kalli ainihin shi wannan matsala kuma muka duba irin yunkurin da hukumomi suka ce suna yi, a za a iya cewa matsalar ta fi kamari ne a birane ko kuwa a ƙauyuka, misali wadda ake sanya waɗannan yara ayyukan ƙarfi?
To a yawanci daga ƙauyuka ake kawo yara a birane su je gidan masu hali, amma kuma kar ka manta akwai yaran da ake ɗaukowa musamman da sunan karatu, amma fa idan damina ta yi yaran ne malamin zai ɗauka ya je ya karɓi kuɗi a hannun mai hali ya kai su gona su je su dinga akatau daga safe har yamma lokacin damina. Shi ma muna fama da irin wa'annan. So kaga kowa yana da nashi laifin, ko a ƙauye ne ko kuma a birni ne.
To kamar wace rawa ƙungiyoyi irin taku suke takawa ne misali domin kawo ƙarshen wannan matsalar, kasancewar gashi dai kin yi bayanin cewa laifin kusan da kowane ɓangare ne?
To gaskiya ƙungiyoyi masu zaman kansu suna ƙoƙari, saboda dole ne kuma su haɗa hannu da gwamnati, saboda gwamnati ita ce za ta iya hukuntawa. So duk abin da ƙungiya za ta yi shine ta tabbatar cewa ta kare mutuncin yaran nan. Idan aka zo ma aka ga cewa ko suna wani gida ko an ci zarafin su, to ƙungiyoyin nan sukan haɗa kai su tabbatar cewa an fitar ma da yaran nan hakkin su. Amma ita kuma gwamnati kaga ita ce za ta zartar da hukuncin da ya kamata, saboda ita ce take da hurumin doka da oda, wanda ko iyayen ne za a hukunta ko kuma su waɗanda suka ɗauko su ko kuma a'a waɗanda ma suke ma aikin, domin ai duk akwai yana nan a cikin doka kamar yadda na faɗa.
Za a iya cewa al'ada na da tasiri game da ainihin ci gaban wannan matsala?
Ragwanci ne na fannin iyaye. Kullum abin da zan faɗa kenan, domin iyaye su ne ya kamata su ciyar da 'ya'yansu, su shayar da 'ya'yansu, su tufatar da su, su kare musu mutuncin su. Domin idan ka duba za ka ga cewa wa'yansu yaran ma da ake kawo su, ai a nan ne ake cin zarafin su. Muna maganar fyaɗe, muna maganar duka, muna maganar wani lokaci yaro ya ɓata a rasa ma inda yake, wani lokaci har ya kai ga kashewa. So saboda haka duk mun ga irin wa'annan abubuwan.
Hajiya Hafsat Baba kenan, shugabar wata ƙungiya mai zaman kanta da ke kare haƙƙin mata da kuma ƙananan yara da ake kira Global Initiative for Women and Children. Tuma sauro, za ku iya leƙawa shafinmu na intanet domin samun labaran da muka wallafa, wato BBC Hausa kenan. Akwai labarin wasanni yadda take kasancewa a kasuwar musayar 'yan wasan ƙwallon ƙafa. Sannan kuma akwai babban labarinmu, wato mai taken ana samun karuwar bautar da ƙananan yara a Najeriya, kamar yadda aka ji da wannan, wato a cikin wannan hira da muka kammala da Hajiya Hafsa. Sannan akwai bidiyon daga bakin mai ita tare da Bashir na Daɗin Kowa. Baya ga wannan akwai kuma wani labari game da zaɓen Iran da ke cewa wane ne zai zama sabon shugaban ƙasar, sannan kuma wani sauyi za a samu.
To masu aro, da haka ne muka zo ga ƙarshen shirin namu na yanzu. A madadin Khalifa Shehu Dokaji da ya haɗa shirin da kuma Lawan Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti. Imam Sale ke cewa mu haɗa a shirinmu na hantsi nan da minti 30 daga nan sashen Hausa na BBC.